Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda mutane suka sani, rigingimun da suke faruwa a jihar Kano, kotu dai ta yi shari'a ta ƙarshe za a iya cewa, wanda kamar yadda mutane suka sani, dama an ce shari'a mace ce da ciki, ba a san me za ta haifa ba. Wani kuma ya ce a ai mace ana yin scanning ma a san me za ta haifa. Amma shari'a Sunusi Lamido Sunusi da Sarki Aminu, wanda kowa ya san abin da ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshe, ba sai an ɗauko dogon labari ba. A taƙaice dai an sani Sarki Aminu Ado Bayero, mai martaba sarki a Sunusi aka cire aka ɗora shi. Shi kuma daga baya wata gwamnatin ta zo, ita ma ta cire Aminu Ado Bayero ta kawo Sunusi. Ana cikin haka kuma wannan dambarwa da ta faru, gwamna ya shiga cikin wani hali, yadda Ganduje ya saki mara ya abin da yake so na cire Sunusi, shi kuma Abba Gida Gida bai samu wannan damar na cire Aminu ba. Manyan ƙasa suka yi wa Abba Gida Gida ca, aka samu Aminu Ado Bayero, aka rako shi da sojoji, suka zo suka rako shi har jihar Kano a matsayin za a cire Sunusi Lamido, wanda shi gwamnan ne ya naɗa shi, kamar yadda shi ma wancan gwamnan ne ya naɗa shi a lokacinsa. Ma'ana kowa yana amfani da lokacinsa kenan. Aka rasa wane ne ya turo su. A yi bincike a ce wannan babba na ƙasa. Haka dai gwamna ya tattaki ya je har Abuja don bibiyar wane ne ya turo Aminu Ado Bayero da waɗannan sojoji su zo su rako shi jihar Kano, a fito da Sunusi Lamido daga cikin gidan sarauta a shigar da Aminu Ado Bayero. Aka rasa, kowa ya ce babu ruwansa. Aka zo abu ya tafi kotu. Kowace kotu wadda ya kai ƙara ta bashi gaskiya. Kotun da Sunusi ya kai ƙara ta bashi gaskiyar cewa shine sarki. Kotun da Aminu ya kai ƙara ta bashi damar cewa shine sarki. To kaga kotunan masu kansu kansu ba a haɗe yake ba. Aka zo dambarwa ta rikice, aka rasa ya akai. Sarkin alƙalai ko kuma sarkin lauyoyi, ma'ana lauyan lauyoyi na ƙasa baki ɗaya, ya kira waɗannan sarakuna ya ce kowanne ya zo ya gaya masa me ya dogara da shi a hujja. Ya kira kowanne alƙali wanda yake wannan hukunci, ya ce kowanne ya zo ya gaya masa me ya dogara da shi a cikin constitution ya yanke hukuncin cewa wanda ya kawo masa ƙara shine sarki. Hakan dai ana ta tunanin ya za a yi aji wannan za ta bullo, a iya cewa wannan alƙalin ne yake da gaskiya, a iya cewa wannan alƙalin yake da gaskiya. Shi kuma gwamna ya tattaki ya je wajen Nuhu Ribadu, jin cewa kai ne ka turo Aminu Ado Bayero da sojoji su zo su shigo da shi cikin jihar Kano, har su shiga mana da shi cikin gidan sarauta bayan mun riga mun cire shi. Kuma majalisar jiha ita ce ta zauna ta cire waɗannan mutane ga baki ɗaya, sarakuna guda biyar. Saboda haka idan majalisar jiha ta zarta hukunci, hukuncin ya zartu inda ta zartar da shi. Kuma har shugaban ƙasa yana ji, yana jihar yana ji, shugaban ƙasa yana ji, lauyoyi suna ji, duk wata hukuma, alƙalin alƙalai yana ji. To kuma har a zo a ce gwamnan jiha shi ma ya sa hannu akan abin da 'yan majalisu suka zartar, kuma har wani mutum ya zo ya ce ba shi bane. Kaga dama three arms of government: akwai lauyoyi, 'yan majalisu, akwai shi kansa executive, akwai kuma legislative, shine ma'ana ɓangaren shari'a dai akwai shi a ciki, kowa ya san shine ɓangaren judiciary. To waɗannan abubuwa guda uku su ne three arms of government. Amma a yanzu haka jihar Kano wani rikici ake so a ballo mata. Ana cikin haka kawai sai aka ji kotu ta zartar da hukuncin cewa Aminu Ado Bayero shine sarki, ko kuma ta zartar da cewa ta yadda da cewa abin da 'yan majalisun jiha suka zartar na cewa sun cire sarakuna sun ciru, amma kuma abin da shi gwamnan Kano ya yi na ɗora Sarki Sunusi a matsayin sarkin Kano, wannan abin akwai court order da aka riga aka kawo masa cewa ta court order, wanda kuma an san cewa ba a kawo masa court order a matsayinsa na gwamna cewa kada ka naɗa wani mutum. Saboda haka sun riga sun kai ƙara, an sa ƙara, ba za a iya naɗa wani ba. Kawai an yi amfani da cewa wai ai ya gani a cikin social media. To idan ya gani a cikin social media, lauyoyi za su yi fashin bakin cewa idan hakan doka ta ba da damar cewa kafin a aike wa mutum da takarda, in ya gani a social media za a iya zartarwa, wannan wani abu ne. Amma a yanzu haka dai babu wani sarki ko guda ɗaya a jihar Kano. Kamar yadda muka gaya muku a baya, sarakuna sun kasance guda biyu a jihar Kano. To a yanzu haka babu sarki ko guda ɗaya a jihar Kano. Wannan wani mummunan abu ne ya faru, wanda a yanzu haka ana tunanin za a ɗaukaka ƙara cewa Sunusi Lamido Sunusi ya ɗaukaka ƙara cewa tunda an cire shi, to kuma za a dawo da shi. Shi ma Aminu Ado Bayero zai iya zuwa ya yi appeal, ya ɗaukaka ƙara cewa an riga an do da wannan dambarwar cewa an cire shi, shi ma sai an dawo da shi. Idan kuka danna subscribe, kuka danna ƙararrawa, za mu kawo muku abin da zai faru a kotun gaba. Wannan magana ta gaskiya ta riga ta faru, ta kasance.